A dubunsu ta cika a yayin da jami'anmu suka bi su, suka yi nasarar kama su a inda suke maɓoya. A yayin gudanar da bincike, wayanda ake zargi sun ba da bayani kamar haka, inda suka amsa laifukan da ake zargin su da aikatawa, kuma suka faɗa cewa wannan laifi sun aikata shi ne haɗin gwiwa da wasu masu suna kamar haka. Na farko akwai Umar Shehu, akwai Sani Lawal, akwai Bature Suleiman, akwai Ya'u Kacalla, akwai Abdullahi Masta, akwai wani mai suna Bashujo da mai suna Musa Boss, Kabiru Baidu, Sanusi Baidu, Umar Gurgu, Oga Iliya, Nura Officer, Yalo, Nasiru Tukur da kuma Abubakar Salisu, wayanda ke zaune a wurare daban-daban, kuma a halin yanzu wannan runduna tamu tana neman su ruwa a jallo. A yayin gudanar da bincike har ila yau, wayanda ake zargi sun amsa zargin da ake musu na harbi da kuma kisan wani ɗan sanda mai suna Inspector Bala Magaji, Allah ya ji kanshi da rahama, wanda ke aiki a Central Police Station na Funtuwa kafin rasuwarsa. Sun harba wannan bawan Allah ne a yayin da suka kai ɗauki biyo bayan wani korafi ko rahoto da aka samu na wannan aika-aika na wannan ɓata gari. A halin yanzu rundunar tana kan gudanar da bincike da kuma zimmar kama wayanda ake nema ruwa a jallo. A gode.
Daga can farkon.
Ga ka hannun hukumar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu ko me dalilin haka?
Sakamakon kama ni da aka yi da laifin korar shanu da ɗaukar wata mata.
To, kuma sannan ana zargin ku da harbi da kuma kashe wani ɗan sandanmu da ke aiki a Funtuwa.
Eh, haka ne.
To, ko za ka iya ba mu bayanin me ya faru a wannan rana?
Ya wannan rana mun je mun koro shanu ne, bayan mun koro shanun mun tafo, sai aka ce mana mu mu koma. Bayan mun koma, sai waɗanda suka wuce da shanu sun tsallaka titi, sai ma'aikata kan sun wuce, mu mun koma, sai ma'aikata suka zo suka kwanta masu kan titi. To sai suka buɗe masu wuta har suka halbi mutum ɗaya.
Suka harbi
mutum ɗaya.
To shi kenan. Kai fa, ya sunanka?
Sunana Umar Shehu.
Umar Shehu. To, ga ka headquarter 'yan sanda.
Ai ana zargina da na sa an sato shanu da ni sau biyu.
To, ina jin bayani ka. To kai Malam Suleiman, ina da ina kuka je kuka aikata wannan, kuka kora shanu, kuka kuma sata da garkuwa da mutane?
Da gabas da Bakori, sai wajen kasuwan mata, sai Jabiri, sai wata mata guda ɗaya da aka taɓa ɗauka da ni.
To akalla an karɓa kuɗin fansa nawa?
Wallahi ban san ko nawa aka karɓa ba.
A to nawa aka baka kai?
An bani 50,000.
A guda ɗaya koko a duk zuwan da aka yi?
A guda ɗaya dai, wannan wadda aka ɗauka ɗin.
To sannan kuma ka yi bayani cewa akwai wanda kuke wannan aika-aika da su. Ko za ka iya gaya mana sunansu?
Eh, wasu ɗin duk an kashe su gaskiya. Sakamakon ma kashe sun da aka yi, daga nan muka daina wannan hidiman, na koma tuƙin keke a Abuja.
To shikenan.